Nagarta ɗawunan samaran mugunta, dole guri kan takaita ba don zarafin ka ya tuƙi ba. Annabi sannu, annabi ba shi ruwa dan kiyayya, an yi san mu gami da cinya, an gaba shi akan hamiya dan yawan ladabi da kunya, ya ci ba bisa kan rashin sani ba. Annabi hankalinsa shi na ga Allah, bai kula ba mara kasala, ga yawan azumi da sallah dai magunsa shi na ga Allah, ya kawai sajalla bai gaba ba. Rabbana ya ba da wanshin masu kinsa saboda kunjin arzikinsa ya kaza ga ƙirjin annabinsa abu kabarjin magana su ba taimuwa huka ba. Annabi shi ya ɗaukaka birbishinsu, hasadar su da hallaka su, an ga gargashi galibin su galibin wasu masu musu kun ga tuba da sake ba shiga ba. Rabbana ya keɓe bawa na yi cin muruwa kamila barin adawa zuciya da saba ɗagawa bai kan ki mutuwa gan rashi ba. Annabi shi tawali'u ne halinsa, in ya hangi mutum a nesa sai shi ta je su gaisa don jigar hankalinsa, dubansa da kai bai yawa ba, ba da hannu girmamawa ta zage maguguyawa kwarjini mai tsoratarwa na ga annabi ga uluwa, amma bai kai duka fura ba. Dan adalci shi uwa ne gun mara ya kawo ba ne, kau da ya zama shugaba ne ba shi ce maka ya fi ne tun bai haɗa shekara 7 ba. Annabi ya ado da yawan huluri ga sifa marashin kusuri, shi mutum ne za wa ƙari lazumi sun gifari ba tare da ya yi laihuka ba. Annabi wa ya kai wa ya yi kamar ka, wa ya san asali ina ka, wa ya sar matuƙar rabon ka tun da Allah ya yabe ka, duka wanda ya ƙi kama ya gaba. Rabbana ya girmama ka. Wajal wajal aminu annabi ruhul haqqi, rabbana ya girmama ka. Tarashin sauran ma'aika kowane na ƙarƙashin ka. Annabi jalla ya bayawa gare ka wadda bai yi ma dubba annabi ba, tun masu rahama ya bi shi, dare ma ya yi nishi ya yi kewar kar ya bar shi. Annabi sannu mai lugude da mashi ga waɗanda ba sun muwa ba ba, an wa ba wa mushi'a saushi domin kyan ɗabi'a mai sabin haƙƙin shari'a in yabonsa ta zan sana'a ka baka tauzar da lahira ba. Annabi ni yabonsa nake lizimta ya ishe ni biyan buƙata duniya har ma mu huta ran da tsawa ta tsananta ka aje ma da mu dan su ba.